Rundunar sojojin ƙasar ta Nijar sun ce cewa tabbas sun shirya tsabo farmakin da ƙungiyar ECOWAS take shirin kaiwa ƙasar domin ƙwace mulki daga hannun soji ta dawo da shi ga shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Haka zalika masu sauraro kuma za ku ƙara jin wasu sabbin naɗe-naɗe da shugaban ƙasar na Nijar wato Janar Abdurrahman Tchiani ya sake naɗa wasu sabbin mukamai a ƙasar ta Nijar. Haka zalika masu sauraro za ku ƙara jin yadda ƙasar ta Algeria ita ma dai ta yi watsi da buƙatar yaƙi da ƙungiyar ECOWAS take nema su tura dakarun sojoji zuwa ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma za ku ƙara jin yadda Amerika fa ta ce cewa za ta ci gaba da ba ƙasar ta Nijar tallafi bayan janye wanda ta yi a baya. Sannan haka zalika za ku ƙara jin yadda ministocin ƙasar ta Najeriya suka nuna ƙin amincewa da shugaban ƙasar da tura dakarun sojojin Najeriya ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi, wanda ake tunanin hakan ba fa lalle ba ne ya haifar da ɗa mai ido. Haka zalika za kuma ƙara jin yadda wasu alamu dai suka fara bayyana akan cewa tabbas ƙungiyar ta ECOWAS za ta iya janye ƙudurinta na tura sojojinta zuwa ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi, sakamakon dai al'amura dai sun fara durƙushewa. Haka zalika shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sake gargaɗin ƙasar ta Najeriya akan yunƙuri da take yi na tura sojojin nata zuwa ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi. Ya ce hakan fa zai iya haifar da ɗa mai ido kuma ba fa lalle ba ne a samu maslaha, domin tabbas ƙasar ta Nijar sun buƙaci taimakon wasu ƙasashe. Zaman lafiya dai ta fi zama ɗan sarki, matsar kuma idan yaƙi ake buƙata to shi kenan. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ECOWAS dai ta fara yunkurin janye ƙudurorinta na aiki da sojojinta zuwa ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi, wanda dai har yanzu dai sojojin ƙasar ta Nijar sun yi biris da kuma nuna cewa tabbas a shirye suke, kuma kazalika za su iya gwabza yaƙi domin tabbatar da ƙasar tasu akan turba ta gaskiya, domin iya su kaɗai suka san halin da ƙasar tasu take ciki. Don haka su ma dai suna buƙatar 'yancin da duniya take tunanin cewa sun samu, wanda dai suka samu 'yanci tun a shekara ta alif ta 1960, wanda har yanzu dai 'yancin nasu ba wani abu ba ne na a zo a gani wanda ƙasar ta taɓuka musu. Haka zalika sojojin ƙasar ta Nijar sun nuna cewa sun shirya domin tabbatar da kwatan 'yancin kansu da ganin duk wata ƙasa da take yunkurin takalar su faɗa. Ƙasar su ce kuma kazalika a ba su su yi abin da suka yi niyya, tunda 'yan ƙasa sun nuna cewa suna goyon bayan juyin mulki. Haka zalika dai ana tunanin cewa tabbas ƙungiyar ta ECOWAS za ta iya janye sojojin nata, sakamakon yadda ƙasar wasu ƙasashe suka fara nuna ƙin goyon baya akan yunkurin a tura a je a gwabza, wanda ana tunanin cewa gobe Ladi shine iya wa'adin ƙarshen da ƙungiyar ECOWAS ta ba wa sojojin ƙasar ta Nijar da su dawo da Bazoum kan karagar mulki. Matukar idan kuma ba haka ba to fa za su fuskanci yaƙi, wanda ake sa rai dai ranar Monday ne za a gwabza yaƙin, wanda dai alamu dai sun fara nuna cewa tabbas ba fa lalle ba ne hakan ya faru. Duk da dama dabbannin al'umma da mu karan kanmu ba ma fatan a gwabza yaƙi tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, domin tamkar Najeriya ne da Nijar ake wannan gwabza yaƙin. Sai dai har yanzu dai shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS ya aike wa dattijan majalisai na ƙasar ta Najeriya takarda domin su rantaba nu domin an tura sojojin ƙasar ta Najeriya su kaddamarwa sojojin da suka yi Bazoum juyin mulki da kuma dawo da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar. Sai dai su kuma 'yan majalisun sun ce cewa ba za su lamunta da saka hannu a tura sojoji domin gwabza yaƙi ba. Haka zalika sojojin ƙasar ta Nijar fa har yanzu dai suna nan akan bakansu yayin da aka tura domin a gudanar da sulhu. Suka nuna sulhun ma fa ba zai yiwu ba matsakar idan so ake a da mulkin fararen hula. Kuma haka zalika sojojin da suka yi juyin mulkin sun ce cewa suna son su kulla ƙawance ne da Rasha, ba wai don ta taimaka musu ba, a suna su kulla ƙawance ne da Rasha domin ciyar da ƙasar su gaba, domin ƙasar Rasha ta fi ƙasar ta Faransa ciyar da al'umma gaba da kuma nuna mata son zuciya, domin tabbas ƙasar ta Faransa har yanzu dai ba wani abin a zuwa gani wanda suke taɓuka wa ƙasar ta Nijar, sai ma dai irin yadda ƙasar ta Nijar take tallafawa ƙasar ta Faransa, musamman ma dai ta fannin gwalagwalai da zinare da kuma musamman ma ta fannin uranium. Haka zalika shugaban ƙasar ta Nijar wato Muhammad Tchiani ya yi naɗe-naɗin wasu sabbin mukamai.
Shugaban mulkin sojin Nijar sun gudanar da sabbin naɗe-naɗe a ƙasar. Cikin wata sanarwa da sojojin suka fitar ranar Juma'a da daddare, sun sanar da naɗin Janaral Musa Sallau Barmo a matsayin babban hafsan hafsojin sojojin ƙasar ta Nijar baki ɗaya, sai kuma Kanal Amiru Kadir a matsayin mataimakinsa, sai kuma Manjo Kanal Sani Kiyo shine sabon shugaban rundunar soji ta ƙasa, kamar yadda sanarwar ta bayyana, sai kuma Kanal Abdultahamani Zadaka a matsayin mataimakinsa. Sanarwar ta kuma ce Janar Sani Kace shine dai sabon sakataren ofishin ministan tsaro na ƙasar ta Nijar. Sojojin na Nijar dai sun ce a shirye suke su mayar da martani idan ƙungiyar ECOWAS ta kai musu farmaki cikin ƙasar tasu, kuma kazalika sun shirya fuskantar kowace irin ƙalubale akan turbar kafa ƙasar tasu akan turbar 'yanci. Ƙasar Rasha ta yi watsi da kuma kira ga babban murya da akan kada sojojin ƙungiyar ECOWAS sake su garzaya ƙasar ta Nijar. Fadar Kremlin ta ce duk wani yunƙurin shiga batun juyin mulki Nijar da ƙasashen da ba na ECOWAS ba zai ƙara lalata lamarin ne. Kakakin fadar Kremlin wato Dmitry Peskov ne ya faɗi hakan sa'ilin da yake tsokace kan kiran da hambararren shugaban Nijar Muhammadu Bazoum ya yi na neman Amurka da sauran ƙasashen duniya su ɗauki matakin dawo da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar. Ya ce babu wata alama cewar shigar ƙasashen da ba na Afirka ba za su iya kawo mafita kan halin da ake ciki a ƙasar ta Nijar. Ya ƙara da cewa muna sanya ido kan abubuwan da ke faruwa kuma mun damu da halin tsoron da ake ciki a Nijar. Muna kuma goyon bayan duk wani mataki na samar da zaman lafiya da tsaron jama'a a ƙasar ta Nijar. Kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta can Rasha suka bayyana kan cewa duk wasu abubuwa da ke faruwa a Nijar suna sanya ido a kai, kuma kazalika suna nuna matuƙar damuwarsu a kai. Shi yasa dai ba sa son wata ƙasa ta sake ta ce za ta sanya bakinta wacce ba ƙasar Afirka ba ta ce za ta sanya bakinta akan wannan rigima da ke faruwa. Gwara a sasanta domin tabbatar da zaman lafiya. Sai dai kuma ƙasar ta Faransa ita kuma dai ta yi watsi da matakin da gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani da suka yi da ta ɗauka na soke yarjejeniyoyin soji da aka kulla tsakanin shugabannin ƙasashen Faransa da kuma ƙasar ta Nijar. Faransa ta ce waɗanda suka yi juyin mulki ba su da 'yancin soke yarjejeniyar nasu. Ma'aikatan harkokin wajen ƙasar ta ce tsarin doka na yarjejeniyar tsaro da Faransa ta kulla da Nijar ya dogara ne kan yarjejeniyoyin da aka rattaba wa hannu da halastattun hukumomin Nijar. Wannan na zuwa ne bayan da gwamnatin Nijar ta sanar a ranar Juma'a cewar ta soke yarjejeniyar soji da diflomasiyya da Faransa da Togo da Najeriya da kuma Amurka. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. A sauraro dai ka kumanta da ku ci gaba da bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin shawarwarin da ya dace da ku bayar, musamman ma ga ƙungiyar ECOWAS da take shirin yin yaƙi, wanda wa'adin da ya za mu ce ya riga da ya ƙare. Haka zalika da kuma ita kuma karan kanta ƙasar ta Nijar. Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.